أعوذ بالله العلي العظيم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم أجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin gidan wannan TV mai tarin albarka, inda muke ɗauke da shirin da kuka sani, juyin juya halin Imam Husaini a mahangar salafiya. Kamar yau da kullum, babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Shaka Yusuf Judi, kuma Allah Ta'ala ya ba malam damar halartowa. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masha Allahu, masu kallon mu, kamar yadda dai muka ga malam yana tare da mu, to kuma mun saba za mu je hutu a taƙaice, mu dawo insha Allah inda za mu shiga a cikin shirin. A jira mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masha Allahu, masu kallon mu, barkan mu da dawowa daga hutu. Kamar yadda muka sani, a satin da ya gabata malam yana mana karatu akan Yazidu ya yi umarni akan a kashe Imam Hussein alaihi salam. To insha Allah kafin mu shiga cikin shi shirin, da yake a wancan sati malam yana mana karatu ya haɗi wata magana, sai ya zamanto malam bai tsaya ya yi maganan, ya yi bayanin dalla-dalla ba. To mukan so malam ya ɗan ƙara mana haske kar ya zamanto mai saurare ya ɗan samu rudu ko kuma a bar baya da ƙura. Shine inda malam yake cewa Umar ya sa Muawiya ya zamanto wakilin shi a Sham, kuma lokacin da Usman bin Affan ya zo a khalifanci sai ya bar shi, amma da Imamu Ali ya zo sai ya abin nan ya sauke shi. To muna so malam ya dan ƙara mana haske akan maganar domin ta hito sarari ga mai kallon mu. Akar makalla, kun ji abin da nake so mu dan fara da shi kafin mu shiga cikin shi gadan-gadan karatun na satin da ya gabata. Bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara a zaman da ya gabata akan asasin alkalamu ya jurwal kalam, wato magana ita take jawo magana. Mun yi ishara da nuni da cewa Khalifa Umar shine wanda asali ya sanya Muawiya a matsayin gwamna a Shan. Sannan Khalifa Usman ya zo ya tabbatar da shi, Imam Ali alaihi salam ya cire shi. Duk da yake wannan bahasi, insafi da adalci, yana da buƙatar lokaci da shiri da ya dace da shi.
Illa kamar maganan tana da buƙatan a yi ta dalla-dalla.
Tana lalle malam, magana ce da tana da buƙatar dalili da hujja. Illa wannan maganar da na kawo, wala Allah za a iya samun wasu masu bin diddigin al'amurra, malamai da ɗalibai, su karɓi natija guda biyu akan asasin wannan maganar. Natija ta farko, wala Allah su ce zahirin magana ta yana nuni da cewa a cikin kalifofi wani zai iya naɗawa, wani kuma ya sauke. Wannan idan muka kalli zahirin maganar da na faɗi. Lazimin magana ɗin da wani zai iya karɓar natija, zai iya cewa wannan maganar na faɗe ta ne saboda in yi ishara da nuni da cewa Imam Ali alaihi salam ya hango wani abu da Khalifa Umar da Khalifa Usman ba su hango ba. Musamman in aka tattara abubuwan da muka tabbatar a baya na canza sunnoni na Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Muawiya ya yi, da kuma miyagun siyasun da ya samar, hankali yana hukunta cewa ya kamata na sama da shi.
Su taka mishi birki.
Sosai.
Saboda haka zai iya karɓar natija ya ce lazimin magana ta yana ishara da nuni da cewa Imam Ali alaihi salam ya hango wani abin da su magabatan shi ba su hango ba. Akan asasin waɗannan abubuwan, na farko zai iya cewa wala Allah ƙarya ne, ba wani abu a tarihi mai tabbatar da cewa a tsakaninsu wani ya naɗa wani ya sauke.
Na'am.
Magana ta biyu kuma zai ce laziminta wannan yana nuna wala Allah zagi ne ko rashin mutunci ne ko kuma wani abu ne da baya da tushe, baya da asasi. Illa kawai kafin ya zama na yi mulahaza da ƙarin bayani akan waɗannan abubuwan guda biyu, ya kamata 'yan uwa masu kallon mu su tuna da hadisai da la aƙalla ina tunawa ko ni na karanta hadisan kusan so biyu a wannan shiri din. Sannan a wasu shirye-shirye, musamman a shirin Imam a Gaskiya Dokin Ƙarfe, akwai aiki da ya tabbata a hadisai ingantattu Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya dora ma Imam Ali shi. Shine Imam Ali zai yi aiki ba ji ba gani akan tabbatar da ko yaƙi akan tawilin Alƙur'ani, kamar yadda Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi yaƙi akan saukar Alƙur'ani, wanda Khalifa Abubakar da Khalifa Umar sun nemi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zama shi ya ba su wannan aiki din. Manzon Allah yake ce musu la, ba aikin ku ba ne, aiki ne na khasifun na Ali, Imam Ali alaihi salam, wanda Imam Ali alaihi salam aikin da aka bashi shine ya tsarkake cikin gida. Wannan yana daga cikin abubuwan da insafi da adalci malaman salafiyya da wahabiyya bai sai iltifati ya zuwa gare shi ba. Shi yasa nan da can zaka ji suna cewa Imam Ali alaihi salam a khalifancin shi bai buɗe kowane gari ba. Alhali ya kamata su yi iltifatin cewa aikin Imam Ali alaihi salam aiki ne na gyara cikin gida. Ba na tsammani ko akwai wani mai girmama hankalin shi da zai ce mutumin da kawai ya ƙara ma gida yawa ne ya yi aiki, amma mutumin da ya aikin tsarkake gida da tace shi da raba tsaba da tsakuwa da zare da abawa wai bai yi aiki ba. Ba na tsammanin akwai wani mai hankali. Illa wannan bahasin duka a muhallin shi. Yan uwa masu kallon mu, akan mu kalli a magana ta farko da za a iya ɗoka a maganar da na yi cewa menene ina ishara da nuni wani daga cikin kalifofi ya naɗa, wani kuma ya sauke.
Ya sauke, na'am.
Wannan ba bakon abu ba ne, yan uwa masu kallon mu, ga duk mutumin da yake malami, ɗalibi, ma'abuci bincike, zai tarar da cewa ana samun irin haka. Wannan a ce wani daga cikin magabatan kalifan da ya gabace kalifan da ya zo baya ya naɗa, wanda ya zo bayan shi ya sauke.
ya zamanto
Na farko ya kalli maslaha ce gurin naɗawa, na biyu shi kuma ya kalli maslaha ce gurin saukewa.
Wata maslaha,
Wannan ba sunan shi zagi ba, ba sunan shi rashin ladabi ba, ba sunan shi wani abu da bai kamata al'ummar Annabi su sani ba. La, wani abu ne da malamai sun rubuta. Wannan ba sunan shi zagi ba, ba sunan shi rashin ladabi ba. La, wani abu ne da duk mutumin da yake karatu, yake bincike, idan magana ta kama sai ya faɗi akwai wannan tsakanin kalifofi. Wannan kuma wani abu ne da malamai sun yi ishara da nuni zuwa gare shi. A dunkule, wala Allah saboda cire shakka cewa akwai wani guri da ya zama wani khalifa daga cikin kalifofi ya naɗa, zo daga baya ya sauke ko babu.
wani ya sauke saboda misalin shi ƙara hitowa, na'am.
Za a taimaka a haska mana wannan ibara ɗin. Yake cewa wannan malamin na sunna, wa kana yuqdimu ala ashiya la yaraha Abubakar, ka qatlihi Malik ibn Nuwaira wa nikahihi imra'atahu min ghairi an tarji'a an riddatiha. Wa kana Abubakar yuhibbu sayyi'atihi la hasanatihi. Wa yaqulu idha kallamahu Umar aw ghayruhu fi azlihi: inni la akrahu an ughmida sayfan sallahu Rasulullah. ثم إنه استعمله على الشام فلم يزل بها حتى عزله عمر.
Wannan malamin sunna yake cewa Khalid ibn Walid ya kasance yakan tsayu da wasu abubuwa da Khalifa Abubakar bai yarda da su ba. Cewa Khalid Walid shine yana daga cikin kwamanda daga cikin kwamandojin sojojin musulunci a lokacin Khalifa Abubakar. Khalid, wannan malamin sunnan yake faɗi, akwai abubuwan da yake tsayuwa da su wanda a ra'ayin Khalifa Abubakar wasu abubuwa ne da ba su dace ba. Wala Allah wani ya ce ba mu misali. Wannan malamin yake cewa kamar kashe Malik ibn Nuwaira. Malik ibn Nuwaira sahabi ne daga cikin sahabbai da Khalid ibn Walid ya kashe. Ya ce kashe shi wani abu ne da Khalifa Abubakar bai yarda da shi ba. Wani kahihi imra'atuhu, sannan bayan ya kashe Malik ɗin, a wannan daren Khalid ya auri matar shi. Ya ce min gaira an tarji'a an riddatiha, wanda matan wasu malamai suna cewa sun yi ridda ne, illa wannan bahasin shi a muhallin shi yake cewa ba tare da ita matar ta dawo daga riddarta ba, sai ya zama cewa kuma Khalid ibn Walid ya aure ta. Ya ce Khalifa Abubakar kuma ya kasance yakan kau da kai ne ga ayyukan da yake yi na kuskure saboda kyawawan ayyukan shi, da ya zama cewa yana da kyawawan ayyukan da ya gabatar ma da gwamnatin musulunci. Wannan yasa albarkacin wannan wani lokaci kurakuran shi Khalifa Abubakar yakan kauda kai a kai. Yake sannan kuma Khalifa Abubakar yakan ba da ansa a lokacin da Umar, Khalifa Umar kenan, da wani Khalifa Umar suka yi magana akan cewa a cire Khalid ibn Walid. Khalifa Umar da wasu daga cikin sahabbai suna da ra'ayin wannan aikin da Khalid ibn Walid ya yi na kashe Malik da aurar matashi ya kamata a sauke shi daga mukami a harkar gudanarwa.
Duk da ita matan Malik bin Nuwair a lokacin da ya kashe mijinta ba ta yi iddan wafati ba, ba ta yi komi ba.
Kaga ai shi wannan malamin yana magana cewa ta yi ridda, la akalla kafin ya aure ta a mahangar wannan malamin akwai buƙatar ta dawo ma musulunci. Wannan duka muna kaddarawa ne, Malam Mustapha, idan cewa da gaske Malik din ya yi ridda kuma matar shi ta yi ridda. Wannan a bahasin mu na sanin shi an ci muna akan bahasi akan shi, wala Allah menene da gaske ne sun yi ridda ko ba su yi ba, wannan masu kallon mu za su iya bin mu a wancan bahasi. Yanzu mu kaddara yanda shi wannan malamin yake faɗi, sai ya zama shi a ra'ayin Khalifa Umar da sauran wasu daga cikin sahabbai suna ganin lalle Khalid ibn Walid ya yi kuskure, kuma la aƙalla ya kamata Khalifa Abubakar la aƙalla idan ba zai yi mishi haddi ba ya sauke shi akan muƙami. Sai ya zama wannan ya taimaka gurin wasu abubuwan da yake yi da ba su dace ba, an taka mai birki, kuma wannan zai taimaka la aƙalla laifin da ya yi zai zama gwamnatin musulunci ta hukunta shi.
Na'am, kuma ba zai ba da daman wani ba shi ma ya ce
ya zama ya yi irin wannan aikin ba. Sai ya zama cewa duk a lokacin da duk Khalifa Umar ya yi ma Khalifa Abubakar wannan magana, yakan ba shi uzuri da cewa lalle shi baya so ya zama takobin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zage ya zama shi shine zai zama sanadi na mai da wannan takobin. Saboda haka a mahanga ta shi Khalifa Abubakar cewa lalle sauke Khalid wannan yana nufin an maida takobin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zage. Wannan yasa shi a lokacin Khalifa Abubakar bai hukunta shi ba bina'an akan shi dalilin da Khalifa Abubakar ya dogara da shi. Wannan kuma yasa yake cewa bayan wannan kuma Khalifa Abubakar ya yi amfani da Khalid a garin Sham. Ya ce falam yazal biha, Khalid ibn Walid bai gushe a Sham ba hatta azalahu Umar, har sai da Khalifa Umar ya zo
ya canza shi. Na'am.
Wannan kaga Khalifa Abubakar ya naɗa, Khalifa Umar kuma
ga Umar ya zo. ya zo ya sauke. Na'am.
Saboda haka ba wai wata babbar magana na faɗi ba cewa Khalifa Umar ya naɗa, Khalifa Usman ya tabbatar, kuma Imam Ali ya sauke. Wannan ba bako ba ne.
Na'am. Kenan a taƙaice abin da za mu iya fahimta a nan, wani halifa ya sa wani mutum aiki, sai wanda zai biyo bayan shi ya canza, ba wani sabon Kuma ba abin da ya kamata mu da joji.
Ba sabon abu ba ne. Yawa, saboda wani abu ne da maslaha tana hukuntawa. Zai iya yiwa a lokacin wannan kalifan yana ganin maslaha shine a barwa ne, wannan kalifan ya zo ya gaba maslaha a barin shi. Wannan ba wani abu ne da zai zama rashin ladabi ko wani abu, wani abu ne ɗabi'i. Yan uwa masu kallon mu, wannan magana ina ta zo? Za a haska mana sunan littafin Thimarul Qulub Fil Mudafi wal Mansub, marubucin littafin Abu Mansur Abdul Malik ibn Muhammad ibn Ismail, wafatinsa shekara ta 429, bugun Darul Ma'arif Alkahira, juzi'i na farko, shafi na 240. Wala Allah wannan zai iya zama cewa na gama da matsala ta farko, tunda na ce a gurguje za mu yi, cewa 'yan uwa masu kallon mu, ba fa wani baƙon abu ba ne wani daga cikin kalifofi ya aza, wani
wani ya zo ya canza. Na'am.
Lazimin maganar da wani zai iya karɓa shine ya ce abin da nake nufi da maganar da na faɗi shine Imam Ali alaihi salam ya hango abin da Khalifa Usman, Khalifa Umar da Khalifa Usman
dukan sun ba su hango shi ba. Na'am.
Wannan kuma zagi ne, rashin ladabi ne, wa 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 ila akiril ka'iba. Wannan ina kaddarawa ya zama wani ya zama ya zo a kwakwalwar shi wannan. Bari mu zo mu tambayi malamai, musamman malaman salafiya, cewa zai iya yiwa Khalifa Umar ya samar da wani abu, Khalifa Usman ya tabbatar da shi, sannan Imam Ali ya saba musu, ko ba zai iya yiwa ba? A tarihin musulunci muna da wannan?
Ko kuma babu shi? Na'am.
Sannan gaskiya tana tare da wa? Tana tare da Imam Ali alaihi salam ne, ko tana tare da Khalifa Umar da Khalifa Usman? Wannan kaga ni ban faɗi ba a magana ta, wala Allah wani zai iya karɓar shi lazimi, musamman salafawa. So bari mu zo mu tambayi malaman salafiya, wannan zai iya yiwa ko ba zai iya yiwa ba? Bari mu je mu tambayi Allama Albani ya ba mu misali. Ko haska mu na ibara Allama Albani, yake cewa: wa hadha raddun na'imun wa latifun, fa huwa bi qawlihi thumma qala rajulun yushiru ila Umar annahu ijtahada fanaha an-nasa 'an at-tamattu'i fa huwa laysa bijahilin, ولكن بدا له شيء جعله يأمر المسلمين بالإفراد وينهاهم عن التمتع. وعثمان بن عفان جرى على سنن عمر بن الخطاب في النهي عن التمتع عن العمرة إلى الحج، ذلك أنه في خلافته خرج حجا وأعلن ذلك، فوقف في وجهه علي بن أبي طالب وقال: ما لك تنهى عن شيء فعلناه مع رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ لبيك اللهم بحجة وعمرة. قالها في وجه الخليفة. فعلي فهم وعلم شيئا لم يفهمه عثمان. Allama Albani yake cewa a sharhin shi da ƙarin bayanin shi akan hadisin da ya zo a cikin Sahihu Muslim na cewa Hussein ibn Imran yana cewa mun kasance mukan haɗa hajji da umra, abinda ake kira da hajji in tamattu'i, har kuma aya Alƙur'ani bata zo ta so ta shafe wannan hukuncin ba, har sai da wani mutum ya zo ya faɗi ra'ayin shi bisa ga abin da ya so. Yake ci Allama Albani, me ya sharhinka? Ya ce wannan raddi ne na'imi wa latif, wannan ƙwararren gyaran fuska ne wannan sahabin yake ma Khalifa Umar. Wa yake faɗi? Allama Ya ce fa huwa, shi wannan sahabin da yake cewa sun maƙala rajulun, sannan wani mutum ya faɗi abin da ya faɗi, ya ce yana ishara ne ya zuwa ga Khalifa Umar a lokacin da Khalifa Umar ya yi ishtihadi.
Albani, na'am.
Khalifa Umar ya ga cewa ya kamata lalle a kashe hajjin tamattu'i, hajjin haɗa umra hajji na haɗa umra da hajji.
da haji,
Ya ce saboda haka, binan akan wannan ishtihadin da Khalifa Umar ya yi, sai ya hana mutane yin hajjin tamattu'i. Ya ce fa huwa laysa bi jahilin, kada an ba jahili ba ne. Ya san cewa manzon Allah sallallahu
alaihi wa alihi wa sallam yayi. Na'am.
Ya ce walakin sai dai wani dalili ne ya biyo ya bayyanar ma Khalifa Umar, wanda ya ga ya kamata ya umarci musulmi da su rinka hajjin infiradi, ba hajji na haɗa tamattu'i, na hajji na haɗa, ba hajjin tamattu'i ba.
Na umara da hajji, na'am.
Wa yanhahum an tamattu'i, ya hana su hajjin tamattu'i. Ya ce Khalifa Usman da ya zo sai ya tafi akan wannan tsari na Khalifa Umar, wanda ya tarar da Khalifa Umar ya yi, Khalifa Usman sai ya tafi akan wannan, shi ma sai ya bi sunnonin Umar.
Umar yana akai sai
Haka Allama Albani ya ce sai ya riko da sunnonin Umar na hana mutane yin tamattu'i, Hajjin tamattu'i. Ya ce wannan kuma ya auku ne a lokacin kalifancin Khalifa Usman. Ya fito aikin hajji ya sanar da cewa mutane su yi ifiradi, kar su yi tamattu'i. Alhali mutanen da yake umurta su yi ifiradi, a bisa ka'ida ya kamata su yi hajjin tamattu'i ne. Ya ce fa waqafa fi wajhihi Ali ibn Abi Talib. Lokacin Imam Ali ya tsaya, ya ce wannan aikin da ka faɗi ba daidai ba ne. Yake ce mai, me yasa kake hana mutane su yi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya aikata? Kafin Imam Ali alaihi salam ya jira ya bashi ansa, kawai ya ce labbaik Allahumma bi hajjatin wa umra. Kawai Imam Ali shi yayi niyyar yin hajjin menene? Tamattu'i.
Tamattu'i, na'am.
Yake cewa wannan maganar kuma ya gaya ma Khalifa Usman ne, a gaban shi ya faɗi. Ya ce fa Aliyun, ya ce saboda haka Imam Ali fahima, ya fahimci, wa alima, ya san shay'an, wani abu, lam ya fahimuhu Usman, wanda Usman bai gane ba. Wa yake faɗin wannan magana?
Wannan Albani ne, na'am.
Ya ce wala Allah wani ya ce amma waɗannan sahabban ai sun fi mu sani, sun fi mu fahimta, me yasa kake faɗin irin wannan magana ɗin? Ko haska mana cikon ibara Allama Albani. Ya ce fala yanbaghi an yaqula qa'ilun alaisu a'lama minna aw afhama minna, fa hadha naquluhu da'iman, ولكن عندما تكون المسألة مختلفا فيها بين الصحابة فلا ينبغي لأحد أن يتعصب لأحدهم. فينبغي أن نبحث الموضوع بحثا علميا. فعمر بن الخطاب نهى عن التمتع، ولكن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر به. فهل هناك مسلم مهما كان محبا لعمر بن الخطاب يمكن أن يجعل نفسه عمريا في كل مسألة؟ هذا مستحيل، لأنه سيجد عمر يقول قولا والصواب بخلافه. Allama Albani yake cewa wannan maganar da na faɗi, kada wani ya zo ya ce min wai a shi sahabbai ba sun fi mu ilimi ba, ba sun fi mu fahimta ba. Allama Albani ya ce fa hadha ma naquluhu da'iman. Wannan duk lokacin da aka yi magana shine abin da muke faɗi. Amma ba komai shi ne wannan magana za ta warware matsala ba, yan uwa. Yana so ya ce mai karatun littafin shi, wannan fa maganar sun fi mu sani, sun fi mu ilimi, ba fa a komai take zuwa ba.
Na'am, tana da waɗansu guraren
tana da guraren da akwai buƙatar lalle ka yi magana a kai. Ya ce a lokacin da ya zama matsala an yi saɓani tsakanin sahabbai, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan maganar sun fi mu sani, sun fi mu fahimta, ba ta da kima, ba ta da daraja. Ya ce bai kamata wani ya yi ta'assubanci akan wani daga cikin sahabbai ba. Ya ce abin da ya kamata shine malamai su yi bincike, bahasi na ilimi akan wannan matsala ɗin. Kaga abin bina akan wannan abin da na faɗi, ya kamata malamai su tsora shi akan teburin bahasi.
Na'am, ai mishi bincike kuma na ilimi.
a yi bincike da ya dace da duniyar karatu. Ba kawai wani bai yi mishi ba ya ce wannan zagi ne ko bai kamata ba. Lala, saɓani aka yi, akwai buƙatar mai bahasi na karatu. Illa mai bahasi na karatu a muhallin shi. Yake cewa fa Umar ibn al-Khattab, saboda haka Khalifa Umar ya hana a yi tamattu'i, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada umarni a basuwa.
Shi kuma ya bada umarni a yi.
Yake cewa akwai wani musulmi, duk yadda yake son Khalifa Umar, da zai mai da kan shi ba Umare dan Umar, ya ce kowace matsala shi duk ra'ayin da Khalifa Umar yake ita dole shi zai bi.
Umar ya Shi ke, na'am.
Ya ce hadha mustahilun, wannan wani abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba, Allahumma illa sai in shi mai wannan maganar baya bincike ko kuma ta'assubanci yake yi. Ya ce wa illa, me yasa ka ce mustahili ne, Allama Albani? Ya ce saboda zai tarar da Umar ya faɗi wata magana, amma zai samu yaƙini matuƙar ya yi bincike, wannan abin da Khalifa Umar ya faɗi ba shi ne daidai. Yanzu mu kaddara wani basalafi ya karɓi natija a magana ta.
Na'am, to ga amsan iskali.
Ga Wannan kaɗani ban faɗi a magana ta ba, ban faɗi wannan ba.
Ku faɗi ba, tabbas.
Amma mu kaddara ya fahimci haka, me hukuncin Allama Albani yanzu?
Albani ya tabbatar da a cikin su khalifofi wani ya fi wani abunan hangen nesa da kuma ilimi.
Ya fi wani fahimta. Ya fi hanga yanzu. Allama Albani ya tabbatar mana Khalifa Umar ya samar, Usman ya tabbatar, Imam Ali ya saba.
Kuma Ali
Kuma gaskiya tana tare da wa?
Da Imam Ali alaihi
A ina ya faɗi? Ku haska mana fataha Sheikh Al-Allama Albani Nasiruddin Albani fil Madina wal Imarat, jama'aha wa rattabaha Amru Abdul Mun'im Salim, bugun Al-Qahira, Darul Alam Al-Fawaid, taba'a ta farko, shekara ta 1427, wanda ya daidai da na 2006, shafi na 126. Saboda haka yan uwa masu kallon mu, wannan saboda ya zama babar mu tafi muka bar baya da kura ba. Abin ga da Allama Albani ya faɗi, mas'alar da na yi magana ya kamata a bincike ta ne bahasi da ya dace da duniyar karatu. Wannan a dunkula a taƙaice. Amma me dalilin cewa Imam Ali alaihi salam ya sauke, akan waɗanne asasin dalilai ne, a ina ya zo wannan bahasin shi duka muhalli. Dama mu mun kawo shi ne bina'an alkalamu
ya jurrul kalam. Na'am.
Wannan a dunkule, Malam Mustapha, kar ya zama mun tafi mun bar baya da kura.
To masha Allah, gashi kuma ina tunanin dai insha Allahu wannan tambayan ta hutu karara. To sai tambayan mu na gaba, wanda shine kuna karanta mana dalilai ta yadda shi Yazidu ya ba da umarni akan kisan Imamu Hussein alaihi salam a kenan satin da ya gabata. Insha Allah muna so kamar a ci gaban mana da wannan karatu insha Allah.
To Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara, asalin yanzu maudu'in da muke magana a kai shine malamin Wahabiyya Ibn Taimiyya kenan ya ce Malam Imam Yazid dan Muawiya bai ba da umarnin a yi kashe Imam Hussein alaihi salam ba. A wata ibararsa ya ce dukan malamai sun
Na'am, da yake cewa ittifaq ahlun naqli.
Ahlun naqali sun yi ittifaqi. A wata maganar shi yake cewa gairu wahidin sun tabbatar da wannan. Wannan yasa a zaman da ya gabata muka karanta ibara kusan guda huɗu wadda take tabbatar da cewa wannan maganar ta limamin salafiya wahabiyya ba amana ta ilimi
a cikinta. Na'am.
Illa kawai akan asasin wannan matsala ɗin, abin da ya kamata Ibn Taimiyya ya faɗi wanda ya dace da duniyar karatu shine ya ce a wannan matsala ɗin kan abin da ya shafi wasiƙar Yazidu zuwa ga gwamnan Madina, akwai zantuka la aƙalla mu ce guda uku. Zance na farko shine wanda muka karanta, wanda wasiƙar tana ishara da nuni da cewa Yazidu ya ce ma gwamnan Madina ya kashe Imam Husaini alaihi salam.
Na'am, wannan shine huska na farko.
Shine zance na farko. Zance na biyu, sai ya ƙi kawo maganar kisa. Sai ya ce Yazidu ya ce baban shi ya yi mai wasiya ya tausaya ma, ya yi kyakkyawar mu'amala da Imam Husaini. Amma wannan zancen na biyu bai ce Yazidu ya ce a kashe Imam Husaini alaihi salam ba. Kawai ya ce Yazidu ya ce a yi kyakkyawan mu'amala da Imam Husaini alaihi salam. Zance na uku shine ya kau da kai. Shi bai kawo maganar kisa ba, bai kawo a yi ra'ayi da tsanani, a riƙe bai'a a gurinsu da tsanani ba, bai ce ya ce a tausaya ba. Haka kawai ya faɗi Waziri ya rubuta mishi wasiƙa, me ya rubuta, ya kau da kai. Wannan a dunkule bahasi na ilimi da ya kamata a ce shi Ibn Taimiyya ya faɗi da salafa wanda suke maimaita abin da ya faɗi, wannan shine su fito su faɗi wannan magana. Ba wai kawai ya ce ma mai karatu gairu wahidin ba, ko ya ce ahalun naƙali masu naƙaltowa sun yi ittifaqi ba.
Sun yi baki
La, ba ittifaqi. Wannan na farko. Illa kawai masu ra'ayin cewa lallai Yazidu ya ba gwamnan Madina umarnin a kashe kisan Imam Husaini alaihi salam ne, suna da dalilai da ƙarinoni masu tabbatar da ra'ayinsu cewa wannan abin da muka nakalto cewa shine abin da wasiƙar Yazidu take ɗauke da shi, lallai mutum in ya bi diddigin al'amari zai kai ya zuwa ga yaƙini, musamman da ya zama wasiƙar da ya rubuta kisan Imam Husaini alaihi salam wata wasiƙa ce ta asirri, wata wasiƙa ce da yana so ya isar da saƙon shi amma a siyasance.
aka ce ƙarama.
Suka ce daga cikin dalilanmu masu nuna wannan shine a lokacin da ya zama Imam Husaini ya bar Madina, Abdullahi ibn Zubair ya bar Madina ya tafi zuwa Makka. Abdullahi ibn Zubair shi ma ya kama Hanya zuwa Makka. Me ya biyo baya? Idan Yazidu yana so gwamnan Madina ya kyakkyawar mu'amala da Imam Husaini ne, me yasa bayan ya samu labarin Imam Husaini ya bar Madina ya tafi Makka, Ibn Zubairu ya gudu ya tafi zuwa Madina, me yasa ya sauke gwamnan Madina? Wannan sauke shi yana nuna yayi wani laifi
wanda ba shi aka nema To afon malam, kafin ku ci gaba, gashi ana nuna mana lokacin tafiya hutun takaitaccen lokaci yayi.
shi aka nema yayi ba.
Ban san ko za mu iya To insha Allah.
To insha Allah malam, mun dawo.
To masu kallon mu masu daraja, kun dai ji yanda karatun yake tafiya tare da malamin mu. Fatan Allah ya ta'ala ya amfanar da mu, sai a jira mu mu dawo daga hutu.
Gaishe ka.